Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafi na kan so, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hasina. Idan mai sauraro bai manta ba, jiya mun tsaya ne inda Jabir ya zo zance wurin Aina, har yake faɗa mata irin matsayin Jana a wurin shi. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Sauke ajiyar zuciya Aina ta yi, wani son Jabir da ƙimar shi na ƙara shigarta. Cikin fuska ta kalle shi, "Kai ma mutumin kirki ne, Jabir. Daga lokacin da maza suke neman aure sai ka ji suna kushe matansu na gida don su burge 'yan matan da za su aura ɗin. Da a ce ka buɗe bakinka da mummunar kalma a kan anti, ƙimarka za ta ragu ne a idanuna. Ban san ko ƙaddararka ba a kan mata biyu ta tsaya ba. Saboda zan ji a raina yadda kake faɗa akan anti haka za ka faɗa a kaina. Allah ya bani ikon taya ka ba ta girma gwargwadon iyawata. Ba zan maka alƙawarin komai ba saboda ba na so ka ɗaga zatonka fiye da yadda zan iya." ‘Yar dariya Jabir yayi, hankalin Aina da yanayinta shine abin da ya fara so tattare da ita kamin ya kula da kyawunta. Ba fara bace kamar Janar shi, baƙa ce kuma ba ta da dogon hanci kamar na Jana, sai dai idanuwanta na burge shi sosai. In tayi murmushi yadda dimples ɗinta ke fitowa yana mishi kyau, komai nata ya sha bamban da na Jana. Yana son su su duka biyun. "Na gode Aina, na gode da karamcinki. Zan wuce, sai mun yi waya ko?" Kai ta ɗaga mishi tana murmushi, "Ka kula da kanka, ka gaishe da su Ikram." "Za su ji insha Allah, ki kula min da kanki." Ya faɗi yana buɗe murfin motar shi. Addu'a ta yi mishi da ya ji daɗin ta kamun su yi sallama. Ya zo fitowa ne daidai daga motar tashi ya ga deposit slip a ajiye. Janyo su yayi da mamaki don ya san bai je bank ba duk satin nan. Yana niyyar zuwa biya ma su Ikram kuɗin makaranta, bai samu zuwa ba, ya bari sai weekend. Dubawa ya ware idanuwan shi, girgiza kai yayi ya fito daga motar yana shiga cikin gidan. A kicin ya samu Jana tana soya doya da ƙwai, ya shiga da sallama ta amsa shi. Ta baya ya rungume ta a jikin shi, ta yi dariya tana ture shi. "Honey ji, aiki nake fa." Gam ya riƙe ta jikin shi, cikin kunnenta ya ce, "Ban hana ki aikin ki ba ai." Hararar shi ta duk da baya ganin ta. "Please ka sake ni in ƙarasa." Dariya yayi ya sake ta, yana matsawa suka jera. Kwanon ƙwan ya ja gaban shi ya shiga zuba mata wata yankakkiyar doyar a ciki. "Ina ka je haka?" Ba tare da tunanin komai ba ya ce mata, "Wajen Saminu na je, sai na biya muka gaisa da Aina. Ta ce tana gaishe ku ma." Wani tafasa ta ji zuciyarta na yi da wani irin kishi da ya turnuƙe ta. Shiru ta yi tana jero addu'o'i cikin kanta, tana jin idanuwan Jabir na yawo a fuskarta. Ta ki bari su haɗa idanuwa, ta kafe su kan aikin da take, sai da ta tabbatar za ta iya magana ba tare da kishin da take ji ba cikin muryarta kamun ta ce, "Muna amsawa, mun gode, tana lafiya dai ko?" Kai kawai ya ɗaga mata, sai da ta ƙarasa kwashe doyar ta rufe wama ɗin ta sauke man, sannan ya sake janyo ta jikin shi. Slip ɗin ya zaro daga aljihun shi ya kamo hannunta ya sa su a ciki. "Jana," ya kira da wani irin yanayi. Dubawa ta ta lumshe idanuwanta, babu inda bata neme su ba. Sai yanzu ta tuna da motar Jabir ɗin ta fita ranar. "Jana, hidimar tana yawa fa." Hannuwan shi ta zame daga jikinta ta juya suka fuskanci juna. Idanuwanta ta sauke cikin nashi. "Me hidimar a ciki? Biya ma yaranmu kuɗin makaranta? Honey je, baka bari na in taya ka da komai. Komai na zuba wa motata sai ka yi faɗa. Please, ina so in taimaka ni ma." Hannu ya sa ya murza goshin shi. "Ba wai taimakawa bane bana so ki yi Jana, bana so ki sangarta ni ne da yawa. Kar in zo in kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora min. Haƙƙin kula da ku a kaina yake." Sumbatar shi ta yi a hankali kamun ta janye da faɗin, "Na sani kuma kana yi, ina son yin wani abu ne nima. Me amfanin aikina da nake in baka bari ina kashe kuɗin?" Murmushi yayi ya ɗora hannuwan shi kan kafaɗarta. "Na gode Jana ta, I love you, kin sani ko?" Kai ta ɗaga mishi da murmushi, har ranta take jin son shi. "Kamin yara su dawo su zo mu siyo ice cream." Ya ƙarasa maganar yana jan hannunta, riƙo shi ta yi. "Honey ji, ice cream kawai, promise?" Dan dakuna fuska yayi, ta ja iska mai nauyi tana fitar da ita, haɗi da girgiza kai. Ta san shi sarai, in har za ta siya wani abu sai ya kashe mata rabin kuɗinta. Ba yanda za ta yi da halin Jabir, Allah ya shirya mun kai. Dariya yayi yana jan hannun suka fita daga kicin ɗin tare. Ɓangaren Fahad kuwa ya fara damuwa kuma da wannan zaman. Su Mamma sun kusan awa 4 yanzu, bai san me yasa suke daɗe ba.
Shi kewar Nana ma ta dame shi. Wayar shi ya ɗauko ya kira Safiya, ringing ɗin farko ta kashe, da mamaki yake kallon wayar. Zai sake kira text ɗinta ya shigo, "Ina tare da su Mamma." Murmushi yayi, ya san sarai kunyar ɗaga wayar shi take gaban su Mamma, don haka ya sake kira. Wannan karon ko ringing ɗin farko bata yi ba ta sake kashewa. Text ɗin da ya sake shigowa ne, "Please mana." Reply ya mayar mata, "Kun taho?" Bata bashi amsa ba ya sake tura wani, "Zan ta kira har sai kin ɗaga, Sophie." Reply ta yi mishi, yayi murmushi, "Muna hanya." Ajiye wayar yayi ya lumshe idanuwan shi tattare da wata iriyar nutsuwa da take saukar masa. Akwai wani irin yanayi da ya kasa fahimtar ko menene. Yana jin kamar wani abu mai girma zai faru da shi. Allah kai ka san iya abin da za mu iya ɗauka. Allah ka ba mu juriya a duk lokacin da zaka jarabce mu. Ya faɗi yana sauke muryar shi ƙasa-ƙasa, yana ganin 'yan aikin gidan na ta hidima. Husaina ce da wannan rigimar. A dole sai sun yi walima iya su kawai. Ƙarfe 4 daidai ko ina ka duba na gidan cike yake da farin ciki. Zainab da Safiya zaune suna ta hira. Za ka rantse sun yi shekaru tare, ba wai ranar kawai suka haɗu ba. Nana ta ƙaraso wajen Safiya, "Mommy, ara min wayarki in kira Anty Jana." Lokaci ɗaya Safiya ta mayar da hankalinta kan Nana, hannuwa ta sa tana taɓa fuskarta a wuyanta. Murmushi Nana ta haɗi da faɗin, "I'm okay, Mommy, kawai ina son tambayar ta wani abu ne." Sauke ajiyar zuciya Safiya ta yi, "Kin tabbata?" Kai Nana ta ɗaga mata kamun ta miƙa mata wayar. Wucewa Nana ta da ɗan saurinta tana barin area ɗin gabaki ɗaya. Ƙasan ƙafar benen da zai kai ka sama ta shiga ta zauna. Namba ɗin Dr. Jana ta nemo ta kira ta, ta kara a kunnenta, zuciyarta dokawa take yi. Ta so a ce tana kusa da dadinta za ta yi kiran nan, saboda tana jin wani ƙwarin gwiwa idan tana tare da shi, sai dai wannan abu ne da take buƙatar yin shi ita kaɗai. Hukunci ne akan rayuwarta da take son yankewa ita kaɗai ba tare da kowa ba. "Assalamu alaikum, Maman Nana," aka faɗi daga ɗaya ɓangaren. "Wa alaikumussalam anty, ni ce, ba Mommy ba." Da mamaki a muryar Jana ta ce, "Nana, lafiya dai ko ba jikin ba ne ba?" Girgiza kai Nana ta yi kamar tana ganin ta, kamun muryarta a sanyaye ta ce, "Ina so in tambaye ki ne kawai." "Ina jin ki, Nana." Numfashi Nana ta ja tana son zuciyarta ta rage dukan da take kamun ta ce, "Na san Daddy is not a match. Na ji suna maganar zuwa gobe a auna kowa a gani. Ina so in tambaye ki, in an samu match zan warke ne gabaki ɗaya?" Shiru Jana ta yi na ɗan mintuna kamun ta ce, "Ki kai wa momin ki wayar Nana mu yi magana da ita." Girgiza kai Nana take, "A'a, please ki faɗa min kawai, ina son sani ne." "Baki san yadda nake ji ba, amma kin san me yake damuna fiye da Mommy?" "Ina son in sani ne, zan fahimta idan ba za ki gaya min ba." Da wani irin rauni muryar Jana ta ce, "A'a, za ki ji sauƙi sosai ne." "Amma zan ci gaba da rashin lafiya irin wannan?" Tana jin yadda Jana ke fitar da numfashi alamar a wahalce take amsa tambayoyin nan. Ita ma a wahalcen take sauraron ta. Ba ko da yaushe ba. Ɗaga kai Nana ta yi alamar ta fahimta. "Thank you, Aunty Jana, you are the best doctor." "Hmm" kawai ta iya faɗi kamun Nana ta kashe wayar. Lumshe idanuwanta ta yi kamun ta tashi ta fice daga falon zuwa harabar gidan. Hango su Fuad ta yi suna zazzaune su dukansu suna hira. Babban yaya ne kawai baya wajen, ko takalmi babu a ƙafarta ta ruga da gudu kamar an ce Fuad ya ɗago idanuwa ya kuwa sauke su kan Nana. Take gudun shi zuciyar shi ke dokawa kar ta faɗi. Da alama ganin yadda gaba ɗaya hankalin Fuad ya bar kansu yasa gaba ɗayansu suka maida kallon su inda na Fuad ɗin yake. Tana ƙarasowa jikin Fuad ta faɗa ta ƙanƙame shi, riƙe ta yana shushing ɗinta da alamar lallashi, duk da bai san abin da ya same ta ba, ji yake har zuciyar shi. Ko ina na jikinta kyarma yake, yana jin yadda hawayenta ke jiƙa mishi riga. Ya sake riƙe ta yana rocking ɗinsu haɗi da lumshe idanuwan shi. "It is okay, princess, ina tare da ke, faɗa min menene?" Su Hanif kallon su suke, gaba ɗaya yanayin su ya sa jikin kowa a wajen yayi sanyi. Ɗago Nana yayi daga jikin shi yana sa hannuwa yana tallabar fuskarta. Cikin idanuwa ya kalle ta yana son ta ga yadda yake jin zai iya bata komai in yana da halin haka. "Talk to me, menene?" Muryarta na rawa ta ce, "Bana so ku je, Daddy, bana so ku je asibiti gobe, bana son transplant ɗin nan." Wani irin dokawa zuciyar Fuad ta yi, wannan karin shi jikin shi ke kyarma ba Nana ba. Girgiza mata kai yake, "No, no Nana, ba za ki bar mu ba, kina ji na? Za a samu match insha Allah." Hannunta ta sa ta ture nashi daga fuskarta. Kallon shi take da wani irin yanayi da ke nuna cewar ba zai fahimta ba, ba zai taɓa fahimtar ta ba. Baya son kallon da take mishi, baya son ganin irin wannan kallon a fuskar yarinya kamar ta. Hannu ya kai zai kamo nata, ta ture shi tana matsawa. "Bana so, Daddy, da gaske nake, kar ku je, bana so."
Gabaki ɗaya ta birkita mishi lissafi da ma duniyar gabaki ɗaya cikin 'yan mintuna. "Nana, calm down, muyi magana mana." Da ihu ta ce, "No!" Hanif ya kalla da yanayin neman taimako. Girgiza mishi kai yayi dan bai san me zai ba, ya maida kallon shi kan Lukman. Bai ma wani tsaya ba dan ya san Lukman ɗin ya fi shi rauni. Ƙasa Nana take kallo kamar za ta iya samun wata mafita daga yin hakan. Muryarta can ƙasa ta ce, "I'm sorry, Daddy, kai kaɗai za ka faɗa wa Mommy kar ta ɗaga burinta kamar yadda take faɗa min. Ba zan yi ba, ba na so kowa ya je." Fu'ad ji yake kamar zuciyar shi ta bar ƙirjin shi ya ɗan huta na wani lokaci. Ya buɗe baki zai magana, Nana ta matsa kusa da shi, kamo hannun shi ta yi. "Daddy, ko an yi ba warkewa zan yi ba, zai ƙara ma kwanakin mutuwata ne nisa. Zai ƙara min wahala fiye da wannan. Ba za ku gane me nake ji ba, Daddy. Komai ciwo yake min." Zafi yake ji a wajeje na jikin shi da ba zai iya faɗa ba. Hannunta ta kai tana zame hijab ɗin jikinta. "Kalli Daddy, gashina ba zai ƙara fitowa ba. Kowa na zuwa school, ni bana zuwa yanzu. Na daina jin taste ɗin wasu abincin a bakina. Daddy, please, bana son zama sick duka rayuwata. I want to die. I want all of it to stop. In huta, Daddy. Komai ciwo yake min. Don Allah kar ku min abin nan. Ku bar ni in huta, Daddy." Ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Miƙewa Lukman yayi yana barin wajen saboda yanda yake jin hawaye na shirin zubo mishi. Hassan ma barin wajen yayi. Janta jikin shi Fu'ad yayi yana rungume ta. Hanif kai dafe kanshi yayi cikin hannayen shi yana fitar da numfashi da matuƙar wahala. Cak Fu'ad ya ɗaga Nana jikin shi ya miƙe tsaye, har ran shi yana jin shekarun da ya rasa tare da ita. Da wani irin yanayi ya nufi cikin gidan, ko sallama bai ba ya shiga falon. Ya wuce su Fa'iza da ke tsaye suna magana ita da Anty Fati. Baya ganin kowa sai Safiya, ita yake hangowa zaune ita kaɗai idanuwan shi ke gani. Zuwa yanzu hankalin kowa ya koma kan shi. Yana ƙarasawa inda Safiya take ya sauke mata Nana kan cinyarta. Dan dafe kanshi da hannu ɗaya yayi yana sauke shi cike da frustration. Kallon Safiya yake, muryar shi a dakushe ya ce, "Ki kalle ta Sophie, ba ta son transplant ɗin ko da an samu match, ta haƙura da rayuwa saboda ta mata wahala." Ware idanuwa Safiya ta yi tana rungume Nana jikinta haɗi da sumbatar ta. Ji yake kamar kanshi zai tarwatse. "Kina da wannan na shekara 11, Sophie, ba ni da komai da zan riƙe and fuck it. She is dying." Kuka Safiya take, ita Fu'ad yake ɗora ma laifin shekaru 11 da ya rasa tare da Nana. "Kai ka tafi, kuma na nemo ka ban same ka ba," ta faɗi hawaye na sake zubo mata. Anty Fatima ce ta ƙaraso ta dafa Fu'ad a kafaɗa ya ture hannunta. "Ba wani, na rasa yarinyata saboda ke, na rasa ganinta da lafiyarta, na rasa kai ta makaranta, na rasa best moment tare da ita." Goge fuska Safiya ta yi murmushin takaici haɗi da faɗin, "Tabbas duk ka rasa wannan, ka rasa ganin lokacin da she was so sick ba ta so ka iya tashi daga gadonta, ka rasa ganin lokacin da gashinta ke kakkaɓewa daga kanta, ka rasa ganin lokacin da take tisa uniform ɗinta na Islamiyya da na boko tana kallon su saboda ita ba za ta iya zuwa ba. Ka gode ma Allah da ya sa ba ka ga dukkan wannan lokutan ba, Fu'ad, saboda su kaɗai sun isi zuciyarka ciwo har ƙarshen rayuwarka." Tana ƙarasa maganar ta sa fuskarta cikin hannunta tana fashewa da wani irin kuka. Zainab ma da ke kusa da ita kukan take, balle Anty Fatima sarkin kuka. Saukowa daga jikin Safiya Nana tai ta zo daidai wajen Fuad ta tsaya, muryar ta can ƙasa ta ce, "Stop it, Daddy, ka daina, ba laifinta ba ne ba. Ba laifinta ba ne da nake da kansa, baka gani ma na rasa duk abin nan da Daddy na ba? Kar ka sake mata faɗa, bana so, ta mun komai." Buɗe bakin shi Fuad yayi yana fitar da iska saboda ta mishi wahalar fita ta hanci. Yanayin da yake ji babu wanda zai fahimta, yana jin gabaki ɗaya babu wanda ya kai shi son kai da rashin adalci. In akwai wanda zai ji ba a kyauta mishi ba, Nana ce, ita ce da ciwon a jikinta. Ya sa mata da ya fi so bayan Mamma kuka, hankalin shi ya kwanta. Buɗe baki yayi zai magana, Nana ta juya wajen Safiya ta ce, "Gaskiya Daddy ya faɗi, Mommy. Za ki iya fiye da ƙoƙarin da kika yi wajen nemo shi." Kai Safiya ta ɗaga mata, ita ma ta san da haka, da ta kira shi bata same shi ba, za ta iya zuwa gidansu a nemo shi, ba wai ta haƙura ba, saboda Nana ɗin ba don ita ba. Ta kowane fanni Nana aka yi ma rashin adalci. Takawa Nana tai ta ƙarasa inda Mamma ke tsaye tana zub da ƙwalla. Kamo ta tai, "Ki kai ni in kwanta, bacci nake ji." Goge fuskar ta Mamma tai ta kama hannun Nana suka wuce ɓangaren ta. A hankali Fu'ad ya taka zuwa inda Safiya take zaune. Tsugunawa yayi. Hakan yasa Zainab dafa kujerar ta miƙe da ƙyar saboda cikinta ya shiga wata na 7 kenan. Hawayen da ke fuskarta ta goge, da kai ta nuna musu Anty Binta da su bar musu falon.
Su dukansu ɓangaren Mamma suka wuce, suna barin Fu'ad da Sophie. Kamo hannuwanta Fu'ad yayi, wani irin abu ta ji har tsakiyar kanta. Shekaru 12 rabonta da Fu'ad, sai yanzu da ya taɓa ta ta san babu abin da ya canja. Ɗago fuska ya kalle ta kamun hawaye su zubo mishi, bai san me zai ce mata ba. Kalamai duk sun tsaya mishi, ta karance shi tsaf. Su dukansu suna cikin yanayi marar misaltuwa. Hannunta ta zame daga nashi tana tallabar fuskar shi. Hawaye take goge mishi tana girgiza kanta duk da ta kasa tsayar da nata. Matsawa ya ƙara yi ya ɗora kanshi kan cinyarta, hawaye na sake zubo mishi. Ki yafe min Safiya, bana nufin dukkan abin da na faɗa, don Allah ki yafe min. Kanta ta ɗora kan nashi da ke cinyarta. Na yafe maka Fu'ad, ka yafe min da ban trying sosai ba. Sake maƙalewa yayi a jikinta yana jin yanda yayi rashin ta sosai. Kuka suke tare na shekarun da suka rasa, na yanda ƙaddara ta raba su. Fu'ad ya kai su gida da kanshi, Nana ma bacci take, don haka ya saɓe ta a kafaɗa ya kai ta har ɗakin Sophie ya kwantar da ita. Yana fitowa ya samu Sophie tsaye bakin ƙofar, idanuwan shi yake yawatawa kan fuskarta ba tare da ya san abin da yake son gani a kai ba. Kallon nata na nutsar da shi ta fannoni da yake kasa fahimta, da duk wani abu da ke jikin shi yake son sake jin ɗuminta ko na minti 2 ne. Baya son takura ta, yarda da auren shi da tayi bayan ta san bashi da abin da zai bata kaɗai ya ishe shi. Besides, zuciyar shi ciwo take kamar me. Lumshe idanuwan shi yayi yana fitar da wani irin numfashi mai nauyi kamin ya ce mata, zan yi tafiya gobe insha Allah, zan dawo maybe zuwa next week ko kamun. Yana buɗe bakin shi ya fara magana ta ji zuciyarta na wani irin dokawa cike da tsoro. Zai sake tafiya, zai sake barin su kenan. Yanzun kam zuciyarta ba za ta iya ɗaukar wani rashin nashi ba. Katse shi tayi da faɗin, kar ka tafi. Idanuwanta ta sauke cikin nashi, ta tabbata ya ga tsoron da shakkun da ke cikin su. Kasa haƙuri yayi, da sauri ya taka ya haɗe space ɗin da ke tsakanin su. Hannu ya sa ya tallabi fuskarta yana jin jikin shi ya ɗauki wani irin ɗumi sosai ya kalle ta. Zan ƙare komai ne Sophie, zan dawo ga baki ɗaya, ki yarda da ni. Ƙarshen abin da zuciyata za ta yi shine nisanta da ke. Hawayen da ke riƙe cikin idanuwanta suka zubo, muryarta a sarƙe ta ce mishi, Usman ya rasu. Kallonta yake da mamaki yana juya maganarta cikin kanshi, yana tunanin inda ya taɓa jin sunan da alaƙar sunan da ita. Lokaci ɗaya ya tuna, ware idanuwan shi ya kamin ya ce, Allahu Akbar, Sophie, oh my God Sophie. Ya rasa me ya kamata ya ce mata. Langaɓe kanta da ke cikin hannuwan shi ta yi gefe cikin wani irin sanyin murya ta ce, na gode. Ji yake kamar ya ɗauke mata ciwon da ya san take ji, ciwon da har yanzu bai san asalin ɗacin shi ba, sai dai ya kamanta. Riƙo ta yayi cikin jikin shi yana hugging ɗinta. Tsam tayi a jikin shi tana jin sanannen yanayin da ke tattare da hakan da tayi tunanin ya ɓace mata. Hannuwanta ta zagaya tana sake riƙe shi ita ma. Kaɗan kaɗan take ji yana hura mata wajajen da ke mata zafi ba tare da wata iska na fita daga bakin shi ba. Sun kai mintuna 5 a haka kamun ta ɗan zame jikinta ta ɗago tana ware idanuwanta a kan shi. Ka kwana tare da mu yau, a tausashe yake kallonta. You don't have to, bana son takura ku Sophie, za mu iya bin komai a hankali. Girgiza mishi kai ta yi. Nana za ta so hakan in dai za ka kwana ba tare da ka zaci wani abu da ya wuce hakan ba, ban da matsala. Kai ya ɗaga mata, ya fahimci komai. Zan je gida sai in dawo, ki kula da ke da Nana. Kai ta ɗaga mishi kawai tana jin ta daban ta wajaje da dama. Yanayin da ba baƙo ba ne a wajenta, amma ya mata wani iri. Sai da ya sumbaci kumatunta yana jin son yin fiye da hakan, ya danne sannan ya juya ya nufi ƙofar yana ficewa. Sauke numfashi Safiya ta yi ta wuce cikin ɗaki inda Nana take. A gida ya ci abinci da sallar isha'i Fuad ɗin. Ya sallama da kowa don baya jin zai biya da safe, sannan ya wuce daga can zai tafi. Komai da yake buƙata ya ɗauka ya sa a mota ya wuce gidan su Safiya. Yana shiga Nana ta rugo da gudu ta riƙe mishi ƙafafuwa. Ɗago ta ya zuwa jikin shi. Princess, baki yi barci ba? Girgiza mishi kai tayi tana daƙuna fuska. Mommy ta ce min zaka kwana a nan, shine nake ta jiran ka. Murmushi yayi yana cire takalman ƙafar shi kamin ya ƙarasa da ita tsakiyar falon. Idanuwan shi ya sauke kan Safiya da take sanye da doguwar riga ta farar shadda. Ta mishi kyau ba kaɗan ba. Sannu da gida, ya ce mata yana zama gefe tare da Nana da ya zaunar kan cinyar shi. Ya su Mamma? Safiya ta buƙata. Suna lafiya, suna gaishe ki. Kamun ta amsa shi Nana ta ce, Daddy, zaka tafi gobe? Ya jinjina kai alamar eh yana ɗorawa da faɗin, da wahala in yi sati ɗaya, idan na dawo shikenan ba zan sake komawa ba. Dariya Nana ta yi alamar ta ji daɗin hakan kamun kuma ta daƙuna fuska, zan yi missing ɗinka kuma. Shi ma ɗan daƙuna fuska ya Ko za ku raka ni? Nana ya tambaya, amma idanuwan shi na kan Safiya. Murmushi kawai ta yi. Ni kam bana son jirgi fa, ba za ni ba Daddy. Ware idanuwa Fu'ad yayi da ke tambayar da Safiya ko da gaske Nana take, kai ta ɗan ɗaga mishi. Dariya yayi, da gaske? Me yasa? Ɗan ɗaga mishi kai ta yi, kawai tunanin hawa ina ciki can sama. Oh, a daina maganar jirgi please. Ɗan ja mata hanci yayi yana dariya, an daina, princess. Hira suke a hankali tana jikin shi, Safiya kam kallon su take, shi kaɗai ya ishe ta nishaɗi. Har Nana ta yi barci jikin shi, don magungunan da ta sha ma sun isa ɗaukar ta. Safiya ya kalla sannan ya miƙe da Nana. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade